Na yi mamaki, Rabiu Musa Kwankwaso, da kake yin ƙarya tare da kai da tsigaggen sarki Sunusi Lamido Sunusi. Na yi mamaki da kake yin ƙarya a matsayinku na manya. Ku zo kuna cewa Tinubu ne i gayyace ku, babu manyan maƙaryata a Najeriya irin ku. Kuma abin ya bani mamaki. Hatta shi wannan shirya zaman wannan ɗan majalisar da bamu san asalinsa ba. Abin ya bani mamaki. Ku zo kuna ƙarya cewa Ahmad Bola Tinubu ya gayyace ku. Wannan ya zama zancen banza da yake fitowa daga bakin manya, kuma ba daidai ba ne. Kuma Sunusi Lamido Sunusi, kai ne fa kace yara da aka sace iyayensu suna alhinin an sace su, kace da kai mai hukunci ne sai ka hukunta su saboda rashin adalci irin naka. Sannan kai ka zo kace fa duk yarinyar da mijinta imare ta, ita ma ta rama, saboda rashin biyayya irin taka, Sunusi Lamido Sunusi. Sannan Sunusi Lamido Sunusi, kwanan nan kace fa da Osinbajo aka zaɓa sai ƙasar nan ta fi samun alheri. Amma yanzu kana so ka komo kan sarauta, shi isa ka haɗa baki da Kwankwaso kuka je wajen mai girma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu don ya maka alfarma. To sarautar Kano kwalelanka. Kuma Sunusi Lamido Sunusi, muna jiran ka ka sawo rigar siyasa, domin rigar sarauta har abada ba za ka same ta ba. Domin idan ka duba za ka ga hanya gida take bi ba ratse ba. Sai ka tambayi asalin maye ya faru ga kakanka. Sannan kai kuma Kwankwaso da kake ƙarya za ka komo jam'iyyar APC, nan fa ka ce mai girma Asiwaju Bola Tinubu nafki yake sawa, baya iya tsayuwa, don haka ko ya samu mulki ba abin da zai iya yi, domin fitsari ma kusan baya iya zama a wajensa. Ka mance da wannan, ka zo kana mutane magana banza, magana wofi, kana cewa wai wani cewa an gayyace ka, waye gayyace ka? Muna so mu miƙa saƙo ga Ahmad Bola Tinubu. Mun rantse da Allah, idan ka ba Kwankwaso muƙami a cikin APC ko na masinja ne, za mu ƙalubalance ka a matsayinmu na 'yan siyasar Arewa, wanda muke mutunci a wajen talakawa, muke da mutunci a wajen malamai, muke da mutunci a wajen sarakuna, muke da mutunci a wajen 'yan siyasa. Ai dama mu muka tara maka taron Arewa. Ai namu ya fito ɗan Arewan, muka zo muka jajirce muka ce ba za a zaɓe shi ba, kai za a zaɓa, kuma aka zaɓe ka. Yanzu kuma ka zo ka ce za ka saka mana da wannan sharri irin na siyasa, mutumin da muke adawa da shi, Rabi'u Kwankwaso ɗin nan, ka zo ka ɗauko shi. Me Rabi'u Kwankwaso zai maka? Menene zai maka? Ƴan ƙuri'arsa miliyan 1 ba gaira ba dalili zo, tun da ɗan zazin siyasa ne, mabukacin siyasa ne, duk inda iga buƙatarsa za ta biya zai tafi, ba dan al'ummarsa ba. Ka sani APC, na ji wasu maƙaryata suna zancen banza, zancen wofi, cewa wai Rabi'u Musa Kwankwaso da shi aka gina APC. Ƙarya kuke yi. Idan ba ku sani ba, sai da muka kafa APC, Rabi'u Musa Kwankwaso ina cikin PDP, ina da gwamnatin PDP. Sannan PDP ta zo ta ƙwace shugabanci daga hannunsa, irasa yanda zai ina so yi zaɓen local government. Sai da mu muka kafa APC, sannan muka kirawo shi muka zo shiga APC, ya yi zaɓen local government da kansiloli da ciyamomi. Idan ba ku mance ba, ku maƙaryata, 'yan siyasar banza, 'yan siyasar runtu, daƙiƙan 'yan siyasa, ku zo kuna cewa wai shine i kafa APC. Rabi'u ya isa i kafa APC? Da su Shekarau aka kafa APC, da su Kwamanda aka kafa APC. Kuma dole mu faɗa, domin da jama'iyyar mu CPC aka yanke mata hukunci, da jama'iyyar Shekarau ANPP aka kafa, sannan da AC ta Bola Tinubu. Bola Tinubu, saƙon 'yan Arewa, mun rantse maka da Allah za mu kunna maka wutar siyasa a Arewa, wutar da ko kana shugaban ƙasa ba za ka iya kashe ta ba, saboda ba za mu yadda ba. Mu 'yan siyasar Arewa ba irin na da bane sakararru, ba 'yan siyasa ne irin na da waɗanda suke fafutukar siyasa don kansu ba. Mu muna fafutukar siyasa don yankinmu, don yaranmu su samu ilimi, su samu aikin yi, sannan mu samu tsaro, mu samu kuma noma ingantacce. Saboda haka Ahmad Bola Tinubu, muka ɗauko ka, muka nuna maka a Arewa akwai 'yan halak. Don haka mun ji mun gani, mun ce kai ne.
Amma ina tabbatar maka, idan ka ɗauko Kwankwaso ka ce za ka yi mu'amala da shi, za ka gamu da ƙalubale a arewa na siyasa. Kuma meye Kwankwaso yake burge ka da shi? Kwankwaso maƙaryacin ɗan siyasa, ka zo kana wani ƙoƙarin ka ce wai zaka haɗa kai da shi. Abin da isa na faɗa, lokacin da Kwankwaso ya shigo APC, babu irin wulaƙancin da bai mana ba, babu irin abin da bai gaya mana ba na baƙar magana. Kuma sannan yanzu su yaransa, saboda yara ne kangararrun yara da ya koya musu kangaranci, ya koya musu shaidanci. Rabi'u Musa Kwankwaso ne fa ije gaisuwa lungun sararin figa, malami ne, fili yake da shi a wajen da i firamare ɗin nan mai bene a lungun dagan da ya ce Allah ya tsina malamin nan albarka. Wannan shine shugaban da zaka tsaya kana ba ladabi, kuma ƴaƴansa duk ƴan Kwankwasiya ne. Rabi'u Musa Kwankwaso ai ga bako rashin sani ga ɗan gari ganganci. Ka zo ka tambaye mu tarihin waye Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda ita so daga ƙauyen su Kwankwaso har ya zuwa cikin birni har kansu waye. Dan haka Ahmad Bola Tinubu, ka ɗauko fitinar da ba za ka iya kashe ta ba, ko ka zan ko an rantsar da kai nan gaba. Mu fitina da mu a siyasa babu kyau, domin mu 'ya'yan gado ne wajen aƙida a siyasa, domin iyayenmu 'yan NEPU ne, mu kuma mun yi PRP, mun yi santsi. Don haka muna so mu faɗa maka, ba sayan mu kai ba, babu wanda ya ba mu ko kwabo akan da muka zo muka faɗa talaka manufofinka, saboda mun san cewa akwai abin da ya dame mu a arewa, harkar tsaro da sauran harkar yaranmu da ba su da aikin yi da sauransu. Saboda haka muka zaɓe ka. Kuma amma yanzu mun ga ka zo za ka fara nuna mana ƙabilanci a arewa da bambanci a arewa, saboda ba don wani abu ba, ina ganin cewa so kake kai mana mashako, kuma ba za ka iya mana mashako ba. Ahmad Bola Tinubu, za mu haɗa kai kuma za mu yaƙi tsarin da za ka kawo ba gaira ba dalili. Mu mu sha wahalar siyasa, ka ɗauko wasu 'yan karan kaɗa miya, dillalan siyasa irin su Rabi'u Musa Kwankwaso tare da magoya bayansa marasa kima a siyasa, marasa daraja a siyasa, marasa mutunci a siyasa, ka zo ka ce za ka haɗa mu da su, za ka gamu da ƙalubale. Kai kuma Kwankwaso, idan akwai halacci, bai kamata ma a ce za ka komo jam'iyyar APC ba. Ka koma jam'iyyar ka ta PDP idan ka isa, gasu a tikunan suna nan, ko ka ci gaba da zama a NNPP. Kuma dukkan magoya bayan Kwankwaso a duk inda suke, za ka ga cewa a cikin kashi 100, kashi 85 daƙiƙai ne marasa basira. Wannan ike shugaban naku shi kansa Kwankwaso ba zai iya kawo maka fatiya ba a matsayinsa na ɗan arewa musulmi wanda musulunci ya haifa. Banda ma lalacewar zamani a ce ɗan boko shine da abu. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso dama ya kamata ya zama shugaba na irin waɗannan kangararrun mutane a siyasa, amma ba ya zama shugaban mutanen kirki ba. Allah ya wadaran naka ya lalace. Don haka yanzu muka fara gaya maka laifin Kwankwaso, yanzu muka fara gaya maka girman kan Kwankwaso a siyasa. Ba wannan isa isa shi, babu wannan isa ya hana. Kuma duk girman ka baka da mutunci, duk tunaninka da basirarka, Rabi'u Musa Kwankwaso shine mai tunani, shine mai basira, shine ya iya komai. Don haka duk girman ka baya ganin mutuncinka. Yanzu ya yaga ka a siyasa, yanzu ya ci mutuncinka a siyasa, yanzu ya tozarta ka a siyasa. Kuma duk abin da gwamnan Kano ya maka, halaccin da gwamnan Kano yi maka da fafutukar da iringa tallanka tun kafin kowa i tallanka, gwamnan Kano kowa ma baya son ka arewa, da shi da Kashim Shettima suke tallanka. Amma yau ga abin da kai wa Ganduje, kana so ka ci amanar Ganduje saboda kirkin da yin, ko da yake ma ma'aiki yayi gaskiya, ya ce ka ji tsoron sakamakon sharrin wannan ka kyautatawa. To Bola Tinubu, ba za mu yadda ka ci mutuncin gwamnoninmu ba da suka ɗaure maka gindi, suka ba da umarnin a zaɓe ka, aka zaɓe ka, suka kashe kuɗinsu da rayuwarsu a kanka. Sannan ka zo ka ɗauko ɗan karan kaɗa miya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka ce za ka ya mana da Ganduje. Ƙarya ne, ba za mu yadda da wannan ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma muna saura, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Ba dan ka ba mu wani abu ko muka zaɓe ka, don mun san cewa ya cancanta, saboda za ka taimaki arewa, za ka taimaki 'yan arewa. Amma idan ka fito da wannan abin, to muna tabbatar maka cewa mai girma Ahmad Bola Tinubu, wallahi za ka kunna wutar siyasar da ba za ka iya kashe ta ba a arewa. Mu ɗan arewa ne, ɗan siyasa arewa ne, dattijan siyasa ne mu a arewa, ba yara ba. Kuma ba a sayan mu da kuɗi a cikin siyasa. Don haka ka sake lissafin siyasa.
Idan kuma baka iya ta ba, ta ɓace maka, ka zo mu koya maka lissafin siyasa.